Sayan nagari mai da kuɗi gida ne.
To, masu kallon gidan talabijin na Arewa a Yau TV, barkamu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin shirin Muleka Kasuwanninmu. Shirin Muleka Kasuwanninmu shiri ne da yake zagayawa gurin inda ake gudanar da hada-hadan kasuwanci a faɗin ƙasar nan. A yau shirin Muleka Kasuwanni ya samu nasarar kawo ziyara inda ake yin sana'ar shayi, wato UK Shayi da ke nan jihar Gombe. Za kuma ku ji tattaunawa da za mu yi ga waɗanda suke zuwa shan shayi wannan gurin da ma kuma masu yin shayi. Idan kuka biyo mu ta cikin shirin, za ku ji tattaunawa da za mu yi da su.
Sayan nagari mai da kuɗi gida ne.
Da farko za mu so ka gabatar mana da kanka.
Ni mai magana sunana Usman Umar Jahun, wadda aka fi sani da Usman Mai Shayi.
A Usman Mai Shayi, wannan shiri na Muleka Kasuwanni ya samu nasarar kawo ziyara inda kuke gabatar da waɗannan shayi. A da farko mai kallon mu zai so ya san shin yaya ake gudanar da wannan harka ta shayi?
To, alhamdulillahi, wannan harka ta shayi wadda mu a ƙasar nan ta wa'yansu yankuna ba wani sabon al'amari ba ne. Amma kamar nan yankin mu arewa ta gabas, wadda in ka cire jiha ɗaya Maiduguri, to sauran jihohin sabo ne a gare su. Misali, muna da ganyayyakin shayi kala daban-daban, muna da flavor, kuma muna da waɗanda aka sarrafa su suka dawo Lipton, su ma kala daban-daban. Mu fara ɗauko misali akan abin da ya shafi su kansu ingredients. Muna da ingredients na goruba, muna da ganyen shayin kala daban-daban, muna da na green tea, muna da na highland tea, kuma muna da wadda ya shafi irin namu kuma na gida na kusa-kusa. Misali, kamar yanzu mun fara yin irin shayi na aduwa, na taura da sauransu, kuma kowanne da irin alfanun da yake da shi. A yanzu haka kusan masu hawan jini kashi 70 da wani abu sakamakon goruba sun samu waraka a ƙarƙashin wannan shayi, insha Allah.
A da yake ka ɗauko batu na shayi da ake yi kamar na su goruba, kuma na hangi kamar a wurin naku na wato UK Shayi kuna yin shayuka kala-kala. Ko za ka iya faɗa mana irin sunayen shayin da kuke gudanarwa a wannan guri?
To, sunayen shayi kan sai dai a faɗe su a taƙaice, don sunayen sun yana da yawa. A yanzu misali kawai a nan in ka duba za ka ga flavors ne waɗanda ka ce da ka ƙirga su ma babu isasshen lokaci. Amma muna da dai shayin da mutane a yanzu suka fi mu'amala da su yau da kullum. Misali, akwai shayi da shi kanshi na goruba in kuma ana sarrafa shi gefe daban-daban da waɗansu flavor. A ƙarƙashin goruba in ana yin mango, wadda shi flavor ne mai daɗi, ana yin strawberry. To, in kuma ka juya shi layin magani kuma ana yin shi na hawan jini, ana na diabetes, ana haɗa na ulcer da shi. To haka in ka ɗauki layin highland tea, muna sarrafa shi wadda shi ne yake ba mu ginger, wadda muna ce mishi ginger and lemon. Akwai kuma ana sarrafa shi na layin da yake maganin mura, akwai kuma layin da muke sarrafa shi ya ba da maganin sanyi. In ka ɗauko layin green tea misali, green tea shi kaɗai ma kawai energy drink ne, wadda tea ne wadda yana narka fat, yana wartsakar da jiki. In kuma ka sarrafa shi, akwai layin da ake sarrafa shi ya ba da na layin masu ƙarfin maza da waye da sauransu irin haka. Ka san mutane da yawa ba su fahimci kalan abubuwan mun ba. In aka ce irin wannan joint na tea in ana ɗauka ko na ƙarfin maza ne, wadda kuma in ka duba percentage masu shan ƙarfin maza in ɗaiɗaiku ne, ba kuma wai don baya biyan buƙata ba. A'a, waɗanda suke shan su don normal wa'yansu cututtuka na jikinsu masu fi yawa a ƙarƙashin wannan. Shine a taƙaice kenan wannan.
Yanzu idan mai kallo da ni da masu kallo idan za mu fahimce ka, shine shayin da kuke gudanarwa a wannan guri naku na UK Shayi, kuna yin shayi ne wadda al'umma za su amfana da shi kama daga kan lafiyar jikinsu. Kamar yadda ka yi magana shi wato na goruba, masu hawan jini kaso wato kusan 70 yadda ka yi magana ya magance musu wato cututtukan da suke fama da shi. To ko za ka iya bayyana mana kamar su mango da sauransu, tunda ka ce flavor ne, shin waɗannan ɗin yana da illa a jikin ɗan adam ko kuma shi ma akwai wani magani da yake yi wa ɗan adam?
To, su mango tea mu muna ɗaukan shi kaman normal ka yadda kaman misali za ka sha normal lemo mai sanyi ka irin minerals haka. To haka shi ma irin wa'innan flavor na tea ɗin sai muka kawo shi ta hanyar ruwan zafi, wadda kuma bayi da wani illa da yake ma jikin ɗan adam sai ma ƙara lafiya. Normal shi kanshi shi amfani da yawaita amfani da ruwan zafi in ma yana ƙara lafiya wa jikin ɗan adam. To.
Shi yasa wa'annan flavor ɗin muka kakkawo su, kuma cikin ikon Allah mutane sun karɓe shi, kuma har yanzu babu wani illan da ya bayyana a tattare da wannan.
Baya ga shayi, mun ga kuna gudanar da harkar Indomie da ma kuma ƙoyi da ake soyawa kamar da muka gani da chips. Menene alfanun haka?
To, alfanun hakan shine shi wajen shayi waje ne na hira. To dole kuma mai hira dai ta shan tea, to wani lokaci dai ji cikin ya ɗan sauka. Tunda shi shayi ba abinci ba ne. Shi shayi wani abu ne wadda in ka ƙoshi ne sai ka ƙara da shi, ko kuma in kana buƙatan ka fara ci sai ka fara da shi. To shine muka kawo wannan, kuma muna inganta abinci kala daban-daban, abin da ya shafi chips, Indomie, shaka, har da kuma waɗansu abubuwa inda ba a san su a nan yankunan ba ma muna yin su. Misali kamar Magdi. Muna yin wani abinci da ake ce masa Magdi, wadda yadda dan fara misalta maka shi shine kamar shawarma. Shi kuma ana yin shi ne ba da biredin da ake yin shawarma ba, da normal biredi. Ana sa masa kayan haɗi da sauce da nama haka da sauransu. Shi ma ana nannaɗe shi a gasa shi. Wadda shi ma duk wannan duk muyi maintenance ne na customer mu, wadda in ka zo kana shan tea ba ya ka buƙaci ka je ka tashi ka je wani waje ka nemo abinci ba. A ƙarƙashin wannan kuma, bayan haka kuma musamman muna iya yin jinya ma na mutum da ya shafi cututtuka daban-daban. Misali shine ko da abin da ya shafi ko shi kanshi ciwon ulcer ko basir ko typhoid ko malaria ko kuma hawan jinin ma ko diabetes ko abin da ya shafi infection haka. Muna jinyan mutum wanda mun tanadar da irin wa'innan magunguna wadda insha Allahu kuma ana dacewa sosai. So a taƙaice yanzu haka maganar da nake maka, wadda in ka zo muna duba yanzu haka muna iya mu sa ka ka je duk cutan da ka zo da shi, da ka je ka yi test, mu duba mu ga cewa da ka je ka yi gwaji, ka zo mana da saƙon mu ga yadda ciwon yake a jikinka kafin mu fara baka magani.
A yanzu ga ku a jihar Gombe, ko za ka iya bayyana mana shin kuna da wasu gurare ne wadda kuke gabatar da sana'ar wannan shayi a sauran jihohi da muke da shi a Najeriya?
Sosai ma kuwa. Dan UK Mai Shayi yanzu haka a Najeriya nan da waɗansu lokuta kaɗan Allah da da iya samun mu a kowace jihohi. Amma dai a yanzu dai haka a Bauchi muna, ita ne headquarter mu, muna da main branch mu shine roundabout na Dogon Yaro GRA. Sai kuma muna da shi a roundabout na Nasarawa na CBN opposite da AIB. Muna da kuma shi a titin Maiduguri bypass, ƙofar gidan Salisu Mai Siga. Kuma ga muna a Gombe, muna Oji Quarters. A Gombe muna Oji Quarters, daidai opposite Yahuza Suya Spot, Bauchi Road kenan. Kuma insha Allahu kwanan nan da a same mu a Abuja, muna Wuse 2 in Allah yadda.
To kamar yadda ka yi jawabi, ya da kuka zo kuka buɗe wannan sana'a a jihar Gombe, yaya kuka samu karɓuwa a wajen al'ummar jihar Gombe?
To alhamdulillah, ka san Hausawa suka ce wai siyan nagari mai da kuɗi gida, mai kyau shi yake siyar da kanshi. A yanzu haka mutanen Gombe su suke tururuwa kamar yadda kuke gani, wajen parking ma yana kasawa. Seat ma da muke ta shirin ƙarowa yanzu haka kai kana ganin wajen zama ma kasawa yake yi. To alhamdulillah, mutanen Gombe su ma sun yi farin ciki, kuma muna ƙara musu godiya ta musamman da su da kuma shugabannin da suke riƙe da jihar, Allah ya saka musu da alkhairi, don komai yana tafiya yadda ya kamata.
Shin daga buɗewanku a nan a jihar Gombe akwai ɗan wani ƙalubale da kuka fuskanta ne ko kuma babu wani ƙalubale da kuka fuskanta?
To wannan wani abu ne da da a ce ƙalubale kuma ba ƙalubale ba. Shine mutanenmu shine kullum mutum in ya zo sai ya ce maka wai shi abin da kake siyarwa inda wannan kasuwan da kake yi, in ya zo sai ya ce wai ka masa bayani tun daga farko har ƙarshe. To ina kuma haka da yiwu? Abu ne da yake da bayanai da dama, wadda kuma in aka ce da a maka babu kai kaɗai ma a ce da a maka ba zai yiwu ba. Bare a ce waje da mutane akalla a kullum sama da mutane 200 da su halarci wajen, kuma kowa na so ka bashi attention, kowa na so ka saurare shi kuma ya gaya maka abin da yake so. To dole wani lokaci mutane suna ɗan haƙuri, suna taƙaita abun, suna kuma uzarta mana akan cewa abun ya yi yawan da sai an bi abun a hankali.
Yaya karɓuwar shayar ku a jihar Gombe? Kamar yadda kai jawabi, na fuskanci kamar a jihar Bauchi shayin ku ya samu karɓuwa, tunda a bayanin ka ka lissafa gurare kusan uku. A nan a jihar Gombe kuma ka lissafa guri ɗaya ne. Shin akwai yunƙuri ko kuma wani shiri da kuke da shi don ganin kun ƙara buɗewa a wasu sassa? Kamar da kace a faɗin ƙasar nan za ku buɗe a ko'ina, a jihar Gombe shin kuna da wani yunƙuri don ganin kun ƙara buɗewa a wani guri ne baya ga nan wurin da kuke da shi?
To, insha Allahu, ka san shi fa buɗe branch shine he kare ni ƙwararru tukun. Duk wanda da ka ba shi dama ya je wani waje, sai ka tabbatar shi ƙwararre ne. Kuma da kake tambaya akan ya yanayin karɓuwa, ka auna yanayin karɓuwan mai girma shugaba Buhari a 2015, sai ka auna shi da yanayin karɓuwan mu. Alhamdulillah, mun samu karɓuwa sosai a jihar Gombe. Shine wannan.
A wurin naku mun hangi kaman akwai kwali na Lipton Lipton da kuke amfani da shi. Shin idan misali ni ina da ra'ayi, muƙaddara ni yanzu haka ina jihar Borno ko Adamawa ko Taraba, ina da ra'ayin ganyen shayin da na ga kuna amfani da shi, ya zan yi in kulla alakar kasuwanci tsakanina ni da ku?
To, muna watsa nambobin wayanmu yadda ko daga ko ina ka kira muna iya tura maka kaya a faɗin, ba ma iya Najeriya ba. A ko ina kake a Afirka muna tura kaya Benin, muna tura kaya Niger, muna turawa Togo da sauran ƙasashen ƙetare haka. Kuma haka a ko ina kake, duk yadda ka zo za mu koya maka yadda za ka sarrafa komai da quantity shi da kuma yadda kai ma za ka yi amfani da shi. Za mu kuma siyar maka da abun kowane iri kake so, ba ma ɓoye sirrin.
So ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona shine mutane yana da kyau kullum su dinga bincike akan sabon abu da ya fito musu. Don yanzu haka mutanenmu da yawa yawanci suna duba cewa wata kasuwa ne ake mata tururuwa. Duk abin da ba koyan shi kai ba, kace wai don ka nema kuɗi ne fa, maimakon ka yi jinya sai dai ka ba da cuta. Don wannan kamar yadda za ka haɗa wannan itacen da wannan itacen ya baka magani, haka in ka haɗa wannan da wannan sai ya baka poison. To, wannan shine saƙona, mutane su dinga tabbatar da menene za su dinga amfani da shi, musamman ga irin sabbin abubuwa da suke fitowa yanzu haka. Namban waya kuma da iya neman mu ta 070 38 21 04 32, ko kuma a neme mu a 070 31 14 95 47.
Sayan nagari mai da kuɗi gida ne.